Kai, kama kanka, kana wata wata a cikin wannan mota, wallahi sai na narka maka dalma a kai.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later.
Kai shi ciki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Surayya. Ya aka yi? Ya gajiya? Ya na ganki kamar da damuwa?
Dama zauna, zauna, ƴar uwata.
Me yake damu?
Dama ina ta kiran wayan daji ne baya shiga. Hankali na ya tashi.
Allah sarki Surayya, ni ma na kira layinsa a kashe. Kin san ya bar gida late. Maybe yana zuwa airport suka tashi. Kin san kuma a jirgi ba a waya. Amma na san idan ya sauka zai neme ki. Dan na san duk abin da yake kina zuciyarsa. Ki haƙuri.
Yayansa ma fa kin ga ya neme sa, layinsa a kashe baya zuwa.
Ai ni ma daman bai dame ni ba can can gani nai hakan bai saba min haka ba ne, shi yasa hankali na ya tashi.
To ki haƙuri. Ki je ki huta.
A baran taya ki dai.
A'a, na gode, ki je ki kwanta, ki amarya ce, ki huta. Na san me ka sa a ranka, Alhaji. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure ne.
Dan uwa ya wuce wasa. Dole ne duk lokacin da zo yin wani abu da nake. Dole sai na zubar da aiki saboda rashin shi.
Haka ne Alhaji. Rashin kiran da bai yi ba haka ya tada min hankali na sosai. Ya kamata a ce duk halin da yake ciki ya kira gida. Bai san hakan yana horar da mu ba ne?
Akwai matsala.
Matsala? Okay, so na ɗora ruwan zafi a wuta na manta. Ina zuwa.
Akwai sako da ya bani ya ce in gaya miki. So ba na son faɗa ne a gaban ta saboda kin san tsakanin mata da miji. Ki same ni anjima a ɗaki sai in sanar da ki. Shigo, shigo, shigo.
Assalamu alaikum.
Ya na ce
Alhaji Gani, me ya ce maka ne?
Kinga, babu abin da ya gaya mu. Babu wani sako, kawai ina yi miki ne tata saboda hankali ki kwanta ki samu nutsuwa.
Kana nufin ka ce ba ku yi waya da shi ba?
Wallahi kin ga babu waya. Kin san yana da matsala. Ba shi da kula da mace. Yana da matsala sosai na gaya miki.
Na shiga uku. To yanzu a wani hali yake dan Allah dan Annabi?
Kwantar da hankali. Ina nan lafiya ƙalau. Kawai dai yana da ɗan matsala ne na gaya miki. Kin ji ko?
Na gode, bara in je.
Yawwa. To amma ba ki dai da wata matsala ko? Babu matsala.
Ba ni da wata matsala.
To, to ɗan tsaya mana.
Sai da safe.
Wannan, riƙe wannan.
Ba ni da wata matsala Alhaji.
A'a, ki Ki rinƙa ganin sun kina rinƙa ba su ganki a banza. Ko kaɗan ba su ganki a banza. Dama ta samu.
Alhaji, ya na ganka a falo a zaune lafiya? Alhaji kenan. Na fa san me yake damunka da kake ƙoƙarin ɓoye mini.
Me yake damuna?
Ya wuce maganan Amir, kai haƙuri. Yana nan lafiya insha Allah, kuma zai kira.
Allah ya sa.
Amin, tashi mu je mu kwanta.
To, ya haƙuri fa na barka kana ta jira. To, ko ka gane matsalar da yake faruwa? Kullum ina so in ga Maryam cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Amma idan abin baya yiwuwa, baya yiwuwa, ba ta samu ta yi bacci a natse.
To amma ba ta yi ma ƙorafi dangane da wani abu da yake damunta ba, kamar ciwon kai, a rashin yin bacci? Saboda gaskiya ba zan ɓoye maka ba, hawan jini shi ke haifar da waɗannan illolin.
Kai na ta ina ga ba hawan jini ba ne, rashin baccin ne dai kawai.
Okay.
So kuma gaskiya ina so in ga ta rinƙa samun bacci mai irin nauyi ɗin nan haka, ta samu ta yi bacci isasshe.
To kar ka damu da wannan. A yanzu zan tashi in je asibiti ko wasu magunguna da zan kawo ma domin ka bata. To amma fa a bisa sharaɗi, domin kuwa wannan maganin ƙwaya ɗaya idan mutum ya sha yakan ɗauke shi tsawon awa 10.
Guda ɗaya kawai in ya sha awa 10.
Kafin ya farka daga bacci. So kaga in aka sha guda biyu awa 20 kenan. So yayin da duk aka ce kuma mutum ya sha uku zuwa huɗu, to yakan kasance cikin wani yanayi wanda shi ba a raye ba kuma ba a mace ba. Ba zai iya amfanar ma kanshi da komai ba, komai sai dai amai. So abin da ya sa na gaya ma haka saboda ka san matakin da za ka ɗauka gurin ba ta wannan maganin.
A to ba damuwa, in ka kawo sai in ba ta ƙwaya ɗayan ta sha ta samu bacci a natse.
Yawwa, haka guda ɗayan yayi.
Eh, amma dai a kawo min da yawa.
A ba da za a duba ƙa'ida shi da ya kamata ka ɗauka a wuce kawai.
Yanayin yarinyar nan Soyayya yana damuna. Ba ta cin abinci. Kullum ba ta da abin yi sai kuka. Duk ta bi ta lalace. Akan maganar Amir.
To ai shi Alhaji Usman ɗin ma shi da kanshi ya kira ni. Ya gaya min suna nan lafiya ƙalau. Do ba guri ɗaya suke zama da shi da Amir ɗin ba. Amma ya gaya min zai je gurin shi, dan ya je gurin shi zai kira ni ya haɗa ni da shi.
Kwata-kwata yarinyar nan ta ƙi sake jiki da ni. Ko na jawo ta a jikina sai ta ƙi. Ba ta cin abinci. Duk ta bi ta lalace, Alhaji. Kuka. Idan ka ga yadda ta koma duk ta lalace.
To shine kuma kika bar ta ita kaɗai, tana ina?
Tana sama.
Je kira wuta.
Ku daga shi. Ku daga shi da kyau. Ka san me ya saba ku mutu har yanzu ba? Ni ce na gandama. That been a history by now.
Madam, don Allah, ku taimaka min da ruwa. Kishi nake ji.
Ruwa.
Ruwa. Ruwa, madam.
Ba mu sada ruwa a nan. Sai jini. Blood.
So idan ba za ku bani ruwa a nan ba, don Allah ku bani waya na in kira yayana. Ko ina yake na san zai kawo min ruwa. Yayana na so na. Ba zai taɓa bari wani abu ya cutar da ni ba.
Yayan waye? Who the hell is he?
Alhaji Umar Mai Nasara is my brother.
Ba zai taɓa bari wani abu ya cutar da ni ba.
Yayanka.
What the hell is he?
Ga abinci. Ka ci. Ka koshi? Ina da wani tambaya. Dala kai ka ɓoya min komai. Make sure you tell me the truth. Me yasa your brother, why does he hate you this much?
Domin yayana kuma ya tsane ni? Ba da yayana ba. Yayana yana so na.
Yayanka na son ka. Why do you think so?
Saboda yayana shine mutum na farko wanda ya fara bani abinci a baki da hannunsa bayan rasuwan iyayenmu. Don haka kin ga kuwa akwai soyayya a ciki.
Shine reason ka tabarta wai Alhaji na son ka.
Sosai. Wai me ke so ki gaya min? Go straight to the point, ki yi magana da ke son ki yi.
Wai me sunanka?
Sunana Amir Umar Mai Nasara.
Amir Umar Mai Nasara. Da ka ce Amir, ka cire Mai Nasara, sai ka bar Umar. That would have been better.
Wai me ke son faɗi min? Ki je kai tsaye ki yi magana da ke son ki. Ki je na wani kwana-kwana.
Saboda shi ne ya ba mu contract mu kashe ka.
Kwantar da hankalinki. Maryam ce ta ce min kina cikin ɗan damuwa, ba kya samun bacci. Shi na ce bari in zo in duba gani na samu kin yi baccin ko kuwa idan ki biyu.
Ah, na samu bacci.
Don ba nan ma ka shigo ba, ai da ba zan tashi ba.
Na sarki. To, kwanta. Kwanta ki bacci sai da safe. Sai da safe. Eh, Allah ya tashi mu kenan. Insha Allah. Kina ji? Ba dai wata damuwa ko? Yana nufin yanayin ɗakin bai miki girma ba, ke kaɗai irin ba kya tsoro.
To in haka ne a kira mun Anti Maryam sai ta taya ni kwana.
Ai ba sai ta zo ai. Ni zan taya ki bacci ai.
A kamar
A wani zauna har ki bacci. In so ki bacci sai in tashi in tafi. Ya kamata ki fahimci tsakanina da ke, ya kamata a ce mun wuce haka. Dare ne, babu wanda ya san ma me ke faruwa.
Dakata, dakata malam, ka ƙara sanin cewa ni matar ƙaninka ne.
Dakata ko ki dakata, ya ce gama irin wannan abu. Ke ya kamata ki sani fa nan gidana ne. Ina da ikon aikata duk abin da na ga daman aikatawa a cikin gidana. Saboda haka ina so ki fahimta kawai babu wani ɓoye-ɓoye. So nake mu amfani da juna da ke.
Tar da irin halinka. Ka sani cewa ni matar ƙaninka ne kuma ina ɗauke da cikin
Ciki biyu. Kika bari ya.
Dan Allah malam, faɗi kan ma ihun ɓarawo.
Ba sai ka
Anti! Anti! Amir, abin zo in mutu a gidan mu kuwa. Wannan wani irin rayuwa ce sai ka ce rayuwar dabbobi.
Na rantse da Allah abin da zuciya na take raya min kawai in shaƙe ki sai kin mutu. Dama da gangan kika matsa lalle lalle sai Amir ya yi aure. Saboda ni asiri na tona a gane cewa ina da matsala ba na haihuwa kenan. Shi matar shi tana da ciki. Ni kuma ba na haihuwa. To na rantse da Allah babu mahalukin da ya isa haihu a cikin gidana inda ina rayu. Kuma ina so ki sani Amir ɗin ya mutu. Babu wanda ya san wannan maganar sai ni.
Makullin fa. Yana nufin cewa rufe ni a ɗakin da wannan mutumin? Ai da waje cikin wani. Anti? Anti! A ta rufe ni! Anti?
Baka daina wasi-wasi akan magana yayanka ko?
Madam, maganar da kika mun ne ɗazu yake ba ni mamaki. Dan a iya tsawon shekarun da muka ɗauka da shi, ban taɓa ganin rashin tausayi ko imani a tattare da shi ba. Shi yasa abin ya dame ni. Wallahi madam, na shiga ruɗani sosai.
Hello?
Hello, Alhaji.
Regina. Regina, you got a good job, Regina.
Na gode, Alhaji. To mun gama, ya batun balance mu?
Batun balance kar ki damu. Kafin wannan, ina kuka saka gawan a daga?
Alhaji, ba ka ce kana son clean job ba?
That is where I did the job. I just want to know where.
To, Alhaji, balance mu fa?
Kar ki damu. Ki turo inda muka saba haɗuwa, sai a karɓa ko da yaushe ne za a kawo miki shi.
Na gode, Alhaji.
Thank you.
Dan uwa, Anti Maryam, dan Allah ga amanan baby na, fatan za a kula min da ita sosai yadda ya kamata.
Mai gadi. Mai gadi. Mai gadi. Mai gadi. Mai gadi.
Laya!
Mai gadi.
La ilaha illa. Mista mai hajiya?
Ka zo!
La ilaha illallah. Hajiya, ga an kai na.